Wai yanzu baki gama shirin ba?
No, na gama mana tun ɗazu ke fa nake jira ne.
To dan Allah ki sauri, kin ga time yana tafiya.
To ina zuwa.
Ina kuma zaki je?
Zan ɗauko gele na mana, ko a haka zan fita.
Ina da mata, ina son abata.
Atika. Yau kuma sai zuwa ina?
Unguwa zani.
Unguwa? Kin faɗa wa Salim ɗin ya sani?
Kin ga fa inna, ni fa ba zaman ɗanki fa nake a cikin gidan nan ba. Babana ne ya takura min har yanzu kika ga ina zaune a gidan nan. Idan ya dawo ke kya iya gaya mai.
He? Eh, lallai. An zo gurin. Arina an saci zanin mahaukaciya. Ni na san wannan ranar za ta zo. Salim. Ba zaman ki nake ba. Ba kuma zaman ɗanki nake ba. Babana ne ya tursasa ni.
Atika, ya naga kamar kina shirin tafiya unguwa. Ina zaki je?
Ba kaman bane. Unguwan zan je, ko kana da matsala da hakan ne?
Ina zaki je?
Inda ka aike ni. Dala ma.
Salim, ba ku haɗu da Atika ba ne yanzu a waje?
In na shigowa ta kenan ne ka cibis da su a ƙofar gida.
Amma shi ne ka bata ta tafi?
To inna ya zan yi da ita? Wannan yarinyar inna aljanin kanta kullun ƙara yawa suke yi.
Eh to haka ne, na ga alama kuwa. Tunda dai da kai kaɗai take yi wa wannan abubuwan, amma yanzu al'amarinta ya dawo kaina, ni ma bata banni ba. Yanzu haka za mu zauna da wannan yarinyar, Salim?
Inna, dole sai mun yi haƙuri. Zama da yarinyar nan sai mun yi haƙuri. Yanzu haka inna, jiya na je wajen Malam Sabutu, na zayyana mai duk abubuwan da yake faruwa a kan yarinyar nan. Shi ne yake ce mun yarinyar nan baƙaƙen aljanu ne a kanta. Saboda haka duk abin da muka ga tana yi, to fa ba yin kanta bane ba. Wa'annan shaiɗanun aljanu baƙaƙe su ne suke tunzura ta.
Salim, ka ce min wai baƙaƙen aljanu ne ko? Lalle Salim ka yi nisa da son yarinyar nan. Amma na tabbata yarinyar nan ba haka kawai ta ƙyale ka ba. Salim, ina jiye maka, ina jiye maka Atika ranar da za ta ɗauki wuƙa ta dadira maka a maƙogwaronka domin irin furucin da take a kanka, Salim.
Kai, inna kenan, ni wallahi sai nake ganin kamar baki fahimci larurar da ke tattare da yarinyar nan ba.
Salim kenan. Na ga alama, amma ranar da ta ɗau wuƙa ta dadira maka a wuyanka, ranar zan fahimta. Za ka san na fahimta ɗin.
Dan Allah, dan Annabi inna, ki taimake ni, ki daina min wannan fatan wannan abun.
Salim kenan. Ai ni ba fata nake maka ba Salim. Abin da yake tunkarar ka kenan. Ko ka manta furucin da Atika ta yi a kanka, na tabbata kuma sai ta aiwatar da shi in dai baka bi a hankali ba.
Inna, abin da nake so da ke, ni dai dan Allah wannan addu'ar da kike mana, ki ci gaba da yi mana addu'an nan. Na gaya miki jiya na je wajen Malam Sabutun nan, na sa shi yana ta addu'a da shi da almajiransa, su ta yi ba kama hannun yaro, kuma insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Kin ji inna?
Salim, ka dai bi a hankali, ina jiya maka tsoron wannan yarinyar, domin Atika abar tsoro ce. Allah kiyaye.
Sannu Daddy.
Mamana, ya na ganki ke kaɗai kin fito kin bar matar ta ne a ciki?
Na baro ta a ɗaki tana can tana bacci.
Kuma za ki fita unguwa ba ita, mamana. Anya kin taki gaskiya kuwa?
Daddy, fita zan yi ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo.
To shikenan. A da lafiya.
To Daddy. Ya Mubarak, sannu da zuwa.
Yawwa Faiza. Na bebin?
Baby wallahi na bar ta a ɗaki tana can tana bacci.
Ok, fita zaki kenan.
Fita zan yi amma ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo.
To shikenan, sai kin dawo. Assalamu alaikum. Alhaji, barka da asuba.
Haba Mubarak. Is it morning? It's almost 12 noon. A'a, ko yanzu ka tashi daga bacci ne? Ya baban naka?
A yana lafiya lau wallahi. Gashi ma shi ya bani saƙo in kawo maka.
Okay. Dama mun yi magana da shi. That's very good. Na gode ƙwarai da gaske.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya baba?
Na'am Daddy.
Ya kuma na ga kin dawo, me ya faru?
No Daddy, ban fita ba. Wallahi motar ne kwata-kwata ta ki tashi kuma jiya lafiya lau na ajiye ta.
Ayya, sharrin ƙarfe kenan yar baba. Kin san me za a yi? Kin ga ki je ki ɗauki mukulli na. Ki zo ki je ki sauri ki dawo, kin ji?
A ba sai ma ta ɗauko mukulli ba Alhaji. Kawai in zan fita yanzu sai mu fita tare.
Amma dai
Kin ga daman tun da ya shigo na manta nake so ki je ki ɗauko masa abin sha ki kawo masa. Maza je ki ɗauko abin sha ki kawo masa. Ah, Mubarak, ka gaida baban naka ko?
Gashi kuma za mu fita baki gaya min inda za mu je ba.
Eh, kawai daman ina so in fita in ga gari ne.
Ki faɗa min gaskiya. Kin ga na riga na yi wa Alhaji alƙawarin zan kai ki duk inda za ki je mu je tare.
To shi kenan. Daman zan je sayayya ne gaskiya.
To siyayyar da za a je ta maman baby ce ko ta baby ce? Idan ta baby ce ni zan biya da kuɗina. In kuwa ta maman baby ce ita za ta biya da kuɗin aljihunta.
Ai kuwa dai kayan da za mu je siya na maman baby ne ba na baby ba.
To ya na iya? Ai dole na biya da kuɗina. Kin ga babu yadda za a yi mutum ya so ya ya ƙi uwarta.
Yayi. To yanzu dai bari na je na shirya sai mu tafi.
To ba damuwa.
Kai, ku bani hankalin ku can wajen. Wa nake gani kamar Mubarak da wata?
Ai kuwa shi ne. To amma ita wacce ɗin wace ce? Ko dai yayi aure ne? Kai, dan Allah dakata. Ba wannan maganan. Ai ba a yi macen da za ta auri Mubarak ba.
Wannan daga gani idan har ba su yi aure ba, to suna dab da yi. Ba ku ga wani irin kallo da suke wa juna ba?
Dan Allah dan Annabi ya isa, ya isa. Haba dan Allah, wai me yasa kuke son ku tayar man da hankali? Lallai sai kun tada man da hankali? Ha?
Ba tashin hankali ba ne, abin da muka gani zahiri shine muke nuna miki.
Hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙuri.
Salim, tashi za mu yi magana.
Ko dare ko tsakar rana ko a farke kwana,
Wai me yasa Atika baki da hankali ne?
Don Allah ka tashi, magana nake so za mu yi da kai.
na san za ki rufa asirina.
Ina jinki.
Me yasa Mubarak ya tsawaita yarjejeniyar da muka yi da shi ba tare da ya nemi shawara na ba?
Ni ma ban sani ba, kuma sannan bai ce da ni komai ba.
To, ko aure zai yi, ko ya ma yi?
Eh to, ai kuwa biri ya kama da mutum. Domin wannan watan bai biya ni albashi na ba. Sannan kuma na kira shi a waya ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya ƙi ɗagawa.
Mubarak, me yake faruwa ne? Me yasa ka ƙara wata 3 akan yarjejeniyar da muka yi, kuma me yasa ka ɓoye min? Ni za ka ciwo amana, Mubarak? Dakata Mubarak, babu abin da za ka fahimtar da ni, mayaudari kawai. Ko ka zaci ban san abin da kake shukawa ba ne? To da idanuwa na ganka da kai da wata za ku shiga mota, don haka ka faɗa min menene a tsakaninka da ita. Kar ka ƙara kiran shi mijina, ni ba ni da miji.
Kai, Salim, ina za ku je? Lafiya? Salim, lafiya kuwa? Ina za ku je, me ya faru?
Inna, kwantar da hankalinki, babu abin da ya faru.
To ina za ku je, Salim?
Inna, unguwa za mu je, amma yanzu yanzu za mu dawo, ba za mu daɗe ba.
Mu tafi. Mu tafi don Allah, mu je mana. Tafi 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 mun je.
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata, karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Bari na sa a kawo muku abin sha ko?
Dakata. Ba mun zo wurin nan ne domin ka ba mu abin sha ba. Na zo ne domin na ji ba'asin magana da muka fara da kai a waya.
Tunda haka kika zaɓa, kamar dai yadda kika ji daga bakin mijinki.
Bari na gargaɗe ka Mubarak, duk lokacin da ka ƙara ce min wannan banzan mijina ko, ni kaɗai na san abin da zai biyo baya.
Allah ya baki haƙuri. Maganar extension na contract gaskiya ne. Abin da kika ji ma ya huce haka.
Ban fahimce ka ba.
Ina so na gaya miki ba maganar aure a tsakanina da ke. Na bar wa Salim ke halak malak.
Wallahi baka isa ba Mubarak, kayi kaɗan. Ka fi kowa sani na, na fi ƙarfin kaman wannan cin kashin. Kai kuma kai ne abin tausayi tun da har ya ɗora ka akan gadon zare. Mutuwa za ka yi, domin kuwa ni zan kashe ka da hannuna.
Idan kuma ya mutu, kai zan dawo gare ka.
Maganar gaskiya Salim, duk abin da Atika ta faɗa maka za ta iya aikatawa. Na taɓa gaya maka cewar ita ta turo ni daga Bene?
A'a, baka taɓa gaya mun ba, amma na samu labari a gari ana faɗin haka.
To ita ce ta turo ni daga Bene. Kuma ba wai ta turo ni ne don in ci gaba da wannan rayuwar ba ne. Ta turo ni ne don na mutu.
To yanzu Alhaji, dan Allah dan Annabi, menene mafita?
Abin yi guda ɗaya ne. Ɗaki ɗaya kuke kwana da ita?
Eh, ɗaki ɗaya muke kwana.
To ka canza ɗaki. Ku raba ɗaki. Shine kaɗai mafita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Don komai zai iya faruwa.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Atika lafiya? Atika lafiya? Salim, wai me yake faruwa ne? Ita ta shigo a fusace, kai ka shigo jikinka a sanye, menene faɗa min?
Ina za ka?
Inna lillahi wa inna. Atika, dan Allah dan Annabi ki sake shi. Saka shi sai mu yi magana, kin ji?
Ai ko ba zan sake shi ba. Ba wanda ya isa ya sa in sake shi sai ya rubuta min takardana. Ka sake ni mana. Ka sake ni. Ko ana dole ne?
Atika, kanwar mahaifinki ce ni fa, nake miki magana amma ba za ki ji ba. Dan girman Allah ki saki yaron nan.
Ba ruwanki inna. Ki banni da shi, idan ba haka ba ke ma sai na baki mamaki. Kana ji na? Idan duk duniya za ta haɗu ba wanda ya isa ya sa in sake ka. Ba wanda ya isa ya ƙwace ka a hannuna. Don haka ka rubuta min takardana. Ka sake
Atika, Atika ki saki yaron nan.
Ba zan ka kai. Wallahi sai ka rubuta min takardana. Sai ka rubuta min takardana.
Na shiga. Atika!
Lallai Baby Hasina tana son ka da yawa.
So ai ni ɗin na daban ne.
Ka san kuwa ba ta yadda da kowa, ba ta zuwa wurin kowa, ba ta wa kowa dariya, sai kai.
Kuma dan ta yi wa dadinta dariya ai ba laifi ba ne ko?
A gaskiya ina jin daɗin kulawar da kake nuna wa Hasina. Don ko mahaifinta iyakar soyayyar da zai nuna mata kenan.
To ai na san mata kaɗan ne daga cikin irin soyayyar da nake yi wa mamanta.
Ina ga lokaci yayi da za mu yi maganar auren mu, Mubarak.
Da gaske?
Yes, I'm now ready. Amma ina son ka bani 8 months ko 1 year kafin nan na yaye Baby Hasina.
Gaskiya ne. To ina godiya ƙwarai da gaske. Ba ni da wani kalamai da zan iya gode miki, Fa'iza, da irin wannan ɗawainiya da ƙaunar da kike nuna mini. Sai dai kawai na ɗau miki alƙawarin zan share miki hawayenki kuma zan kula da ke sosai da kyau.
Amin.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Gidan shan magani na Alhikima takensu ne.
Allah ya warkar da wanda suke zuwa wurinmu neman magani. Duk wata larurar da take damunka za ka iya samun maganinta a cibiyar Alhikima da izinin Allah.
Al'ummar Kano masu albarka, ni Abdullahi Alhikima zan zo cikin garin Kano insha Allahu da izinin Allah ranar 15 ga watan tara. Zan yi aiki na tsawon sati ɗaya har zuwa ranar 22 ga watan tara a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. In na gama aiki a garin Kano insha Allahu zan tafi jihar Bauchi, cikin garin Bauchi, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan tara zuwa ranar 28 ga watan tara. Zan yi aiki na kwana 3 a cikin garin Bauchi insha Allahu Rabbi a nan Fadamar Mada kusa da tsohuwar makabarta. Idan muka gama aiki a jihar Bauchi za mu tafi cikin garin Jimeta na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 30 ga watan tara insha Allahu Rabbi zuwa ranar 5 ga watan goma insha Allahu Rabbi a cikin garin Jimeta. Za mu yi aiki na tsawon kwana 5 da izinin Allah.
Ina muku fatan alheri ku duk samarin da kuka kuke aiki wannan aiki, ku ci gaba da shi. Allah ya buɗa mana gaba ki ɗaya. Allah ya sa ku gaba ki ɗaya abin da kuka yi ɗauka. Saboda haka ni dai babban ƙarfin da zan yi a haɗa da tsoron Allah duk al'amarin da ake ciki. Shi ne dai babban shawara da zan ba ku.
Daga cikin garin Jimeta za mu tafi cikin garin Mubi na jihar Adamawa. Za mu fara aiki ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 22 ga watan goma. Za mu yi aiki na kwana 12 a cikin garin Mubi insha Allahu Rabbi a nan unguwar Kolere. Muna kallon INEC office, gidan Alhaji Umaru Jibrilla a cikin garin Mubi. Muna yi wa al'umma fatan alkhairi, muna roƙon Allah duk wanda ya zo wurinmu Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya warke. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Albishirinku maza da mata. Na zo muku da hanya mafi sauƙi ta saye da sayarwa ta data. Eh, data da kuke amfani da ita wajen hawa yanar gizo-gizo da kuma social media irin su YouTube, WhatsApp, TikTok da kuma sauransu. Ina masu sari har ma da masu saye domin amfanin kansu. To ga wata dama ta samu. Sauƙi application ɗin 5 Crown da ke Play Store, sai ka yi rijista kamar haka: suna, lambar waya da kuma email. Nan take za ka mallaki wallet. Yadda abin yake shine za ka saka kuɗi a wallet ɗinka daidai ƙarfinka ta hanyar yin transfer zuwa account ɗin da ke cikin application ɗin. Daga nan za ka iya siyan data mai rahusa ta kowane layi kama daga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wani lokaci zai bata ta arma, amma zaga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wani kuma zai riƙe mata mara ne hana ta haifuwa kwata-kwata. Sannan akwai aljani mai bata mutum dukkan lamuransa. Wani za gani ɗan kasuwa ne, za ga kamar kasuwanci zai yi gaba sai ya baya kuma. Wani kuma ɗan makaranta ne, ya gama karatu sai ga aiki ya ƙi samuwa. Dukkan wannan shirin aljannan ne. To ga baki ɗaya ne Allah ya fara da izinin Allah, duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu waraka insha Allah. Sannan idan ana son ƙarin bayani za a iya kiran lambobi na kamar haka. Kuma akwai aljani wanda yake zuba mutum cuta a jiki. To ni yanda aiki na sha bamban, a ce kana jin ciwo, zan sa ka sa hannu ka riƙe daidai wurin da yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne sai lamarin yake da izinin Allah. Sannan akwai mutane wanda suke aiki da sunana. In kana so ka gane ni ne, wannan lambobin ne za ka riƙa ɗauka. Nan za ka tabbatar da ni ne ko ba ni ba ne. Ni ba ni yawo, ina Maraɗi kowane lokaci. In ka ji an ce ina wani gari, ba ni ba ne, don mutane su ankara. A Maraɗi ina karce Maraɗi Kwalliya. In ka zo hanya wadda ta miƙe ta yamma, Daidai ƙarshen hanya za ka ga wata runwa ta kara, ka tambaya da Malam Tasu ɗan gado, za a gwada ma inda nake.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Baba, wallahi sai Salim ya sake ni. Kuma aiko shi ya san da wannan ranan. Ko baka sani ba ne? Abba, auren yarjejeniya muka yi da ni da Salim. Da niyyar Mubarak zai ringa biyansa duk ƙarshen wata. Akan idan wata 3 ya cika zai sake ni. Akan za mu koma aurenmu da ni da Mubarak. Kuma gashi yanzu watan mu 3 da sati 1 da yin aure. Don haka dole, dole ba makawa, na ce maka dole yau sai ka sake ni.
Salim, yanzu ba za ka gane Allah ɗaya ba ne? Duk abubuwan da suka faru da kai a rayuwa, Salim, ba za ka dawo hanya madaidaiciya ba. Kullum kai kenan sa ni kuka, Salim.
Salamatu, ba kuka ya kamata ki ba. Wannan kukan naki ba shi ne ba. Bai kamata a ce yaran nan suna sa muna zubar da hawaye ba. Addu'a ita ce kurin za mu riƙe mai ta yi musu Allah shirye su. Amma ba kuka ba ne. Duk wannan soki burutsu ne, ba wani abu ba ne. Kai, Salim, kalle ni da kyau. Da gaske ne da abin da Atika ta faɗa?
Gaskiya ne kawu, duk abin da ta faɗa. Amma wallahi ni dai kawu ba da wannan manufan na aure ta ba. Domin an ce raba mugu da makami ai ibada ne. Gaskiya ni ba zan iya sakinta ba. Domin gaskiya kawu, ni wannan kuɗin da ake bani duk wata shi ne kwaɗayi, amma ba wai don wannan auren wata ukun ba. Saboda haka ni ba zan iya sakinta ba, ba don haka na aure ta ba. Ni kawu a shirye nake da in jure duk wani abu abin da Atika za ta yi min.
To kin ji Salamatu. Shi yasa ake so ala kulli halin a liƙa kyautatawa mutum tsammani mai kyau. Wato Salim, na ji daɗi kuma na gode ƙwarai da gaske da ka ɗauki gaban gabarin shafa duk wani mummunan abu a cikin zuciyarka. Wannan na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ka nuna man kai ɗan halal ne. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ita kuma Allah ya sa ta gane gaskiya, ta shiryu, ta zama mai biyayya da ladabi a wurin aure.
Amin kawu. Ai Atika 'yar uwata ce. Duk duniya babu wani wanda ya cancanta da ya rufa mata asiri kamar ni. Saboda haka ni da Atika kawu mutuka raba.
Haka ma ka ce? Lallai ka shirya barin duniya. Ka tabbatar da sai ka mutu.
Kan uwa ki kenan. Na shaƙe ki yanzu nan wallahi, ke ki daina ma numfashi a duniya ma. Wani irin aikin banza ne wannan ne. Ina zaune a wuri har ke kina da bakin da zaki magana. Ke fita daga cikin idanuna. Ki yaye ni.
Kafin ka shaƙe ni bari ni in fara kashe shi tukunna.
Kaga jina, kana jina Salim? Kwantar da hankalinka. Ka manta da wannan iskar burin, ka rabu da ita. Bata isa ta yi wani abu ba sai abin da Allah ya yi. Allah ya fita. Shirmen banza take yi. A matsayinka na ɗa namiji, ka amfani da ƙwaƙwalwa. Addu'a ita ce makamin mumini. Rabu da ita, shirme take yi.
Yaya, gaskiya wannan zaman nasu ba zai yi ba. Kullum yarinyar nan ta daɗe tana wannan furucin. Yanzu tana faɗa, idan ta je ta faɗa ta yi fa, ya za mu da rayuwarmu?
Kai, saurara do Allah. Ya kike faɗar irin wannan magana, Salamatu? Shirmen banza take yi, harigido ne. Mene ce shi kenan suke amfani da waɗannan maganganun nata? Da wannan maganganun da take faɗi da wasan yara 'yan shekara 2 duk ɗaya ne ni a wurina.
Ba wani abu da zai tada hankali na barazana a wannan kai. Kamar kin manta ni. Wani abun ta yi magana ne a saurare ta wani. Shirmen kawai.
Zuciya ba ta da ƙashi yaya, tana furta wata ran sai ta je ta aikata. Yaya, ka duba idan yarinyar nan, ka duba zuciyarta, gaba ɗaya ba ladama a tare da ita. Kuma tun da take furta wani abin za ta iya aikatawa. Don Allah, don Annabi yaya ka taimake ni. Auren nan ko auren zobe muka yi musu, don Allah, don Annabi a raba auren nan. Kar ta je ta halaka min yaro.
Kin ga inna, dan Allah dan Annabi. Duk wani abu da kika ga Atika ta yi, wallahi ba yin kanta ba ne ba. Ba ita kaɗai bace ba, tana da aljanu. Aljanu ne suke tunzura ta inna. Na sani ai.
Haka ka faɗa ko Salim? To shikenan, duk wanda ya ce zai haɗe gatari za a sakar masa ƙota. Allah ba da sa'a.
Allah ya maka albarka. Na ji daɗi ƙwarai kuma na gode. Kamar dai da nake gaya maka ci gaba da haƙurin, to ka ci gaba da haƙuri.
Kawu, sannan kuma ai Atika 'yar uwata ce, jinin jikina ce. Sannan na sa a yi mata roƙon Allah. Sai malamin yake ce mun ba wani abu ba ne yake damun Atika illa baƙaƙen aljanu ne suke akanta. Amma insha Allahu a hankali komai zai daidaita.
To ka ji ko? Ka ji ko? Kila dama suke hana ta ma zaman aure. Wannan shine magana. To wannan yayi daidai kuma ka kyauta ƙwarai da gaske. Kuma wannan ya nuna cewa kana da ƙoƙari kuma ka mai da hankali akan abin da yake damuwan Atika. Na dai gode ma kaji, Allah ya maka albarka. Allah ya sa kama da alheri. Na gode. To ba laifi. To sai mun gaisa. To ba damuwa.
A gaida gida.
A sha hura lafiya.
To kawu.
Kada ka yi tunanin ka yi nasara Salim, domin wallahi ba za ka taɓa nasara a kaina ba. Kuma wallahi matuƙar baka sake ni ba, duk abin da ya biyo baya, ka kuka da kanka, kaka sake ka kuka da ni.
Haba Atika, wai dan Allah dan Annabi me yasa ba kya son zaman lafiya ne? Wallahi wannan magana da kin kwantar da hankalinki babu wani wanda zai ji wannan maganar. Kin ga tsakaninmu mu bi za mu yi maganinta. Mu kashe, mu binne, babu wani wanda ya ji ta, amma kin tsaya kina.
Dakata malam, ni wallahi ba za ka yi min daɗin baki ba idan har kana yi ma wasu, to ni kar nake kallon ka. Na baka daga yau zuwa gobe, ka tabbatar da ka rubuta takardana ka bani, idan ko ba haka ba, lallai lahira za ta yi bako. Kuma ka ga wallahi idan baka sake ni da biro da takarda ba, za ka sake ni da turɓaya.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina.
Wallahi duk abin da na ce zan aikata, zan aikata, matuƙar ba ku sake min mara na yi fitsari ba.
Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ka san Allah Mubarak? Wallahi wallahi sai ka san ka tafka babban kuskure a rayuwanka. Da kai da Salim da wannan tsinanniyar yariyar da kake so ka aura, wallahi kaf sai na yi maganin ku. Kuma ka jira nan da gobe, Salim zai zo ya gaya maka abin da ya same shi idan har bai bani takardana ba.
Hello? Atika! Atika! Atika!
Lafiya kuwa?
Wallahi Atika ce take nema ta ɓata min rai.
Amma ba ka ce ka mata saki uku ba?
Saki uku na yi mata. Har ta yi auren kisan wuta ma.
Ba ni da kishi, Mubarak, kuma ba na tsoron kishiya, saboda na yarda kowace mace da halinta za ta zauna. Amma wannan matar taka ina tsoron ta gaskiya.
Kar ki damu. Ni da Atika fa mun rabu har abada. Ba za mu taɓa dawowa a matsayin mata da miji ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki.
Salim! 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 Salim!
Na'am inna.
Salim, wai me yasa ba za ka saki Atika ba ne? Dan Allah dan Annabi ka sake ta. Kai ka huta ni in huta. Wannan masifar ta ishe ni haka. Ko so kuke sai na game da hawan jini? Ku duba ku ga yadda kuka ramar da ni saboda masifar ku kai da Atika. Ka sake ta, Salim.
Wallahi tallahi inna, duk abin da kika ga yarinyar nan ta yi ba laifinta ba ne ba.
To laifina ne?
A'a inna, na je na tambaya an tabbatar min da cewa yarinyar nan baƙaƙen aljanu ne a kanta. Su ne suke hana ta zaman aure. To kin ga inna, yarinyar nan tunda 'yar uwata ce, bai kamata a ce na sake ta ba.
Salim, ba bakin aljani ne a kanta ba, ko bakin ibilishi ne a kanta, Atika sai ka sake ta. Ina dalili? Yarinyar nan ba ta ganin kowa da mutunci. Kai a matsayin mijinta bata ƙyale ka ka huta ba. Ni ina matsayin kanwar mahaifinta, ni ma bata ƙyale ni ba. Ka sake ta na gaya maka. Salim, wallahi mutukar kana son in shirya ni da kai, ka saki Atika. In ba haka ba sai na babbata maka ranka, sai na sassaɓa ma. Sha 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 na mamajo wanda bai san ciwon kansa abin da baka taɓa tunani ba.
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba.
Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni.
Soyayya ta da Gali abin sha'awa ce, amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji. Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
A binciken gaba ɗaya da ne kaf a wannan gurin, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki. Ko ɗaya.
A zamantakewa aurensu ne kadai zaka iya bambance tsakanin mai gaskiya da kuma mai ƙarya. Butulci dai an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ta yi ƙoƙarin kyautata masa sai dai shi linzaminsa ba a nan dokin nasa yake sukuwar ba. Mutunci.
Ko bayan raina kika kashe aurenki da yaron nan, wallahi tallahi ba zan yafi miki ba.
Amma
Dallahi mun shiru.
Ni ban hana yaranka su maka sani da dawowa ba, amma ni ka san wallahi ba zan yi ba.
Kinga kamar yadda na yanke alaƙa tsakanina da ke, haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaƙata da su.
Muddin ka ce za ka shiga ɗakina da wannan matsiya ce yarinyan, wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan. Don haka ka ɗauki wannan karyan ka maida ta inda ka ɗauko ta, don haka kayi kaɗan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi.
Haka kika faɗa?
Haka na faɗa.
Haka kika faɗa? Baby.
Kamfanin Mai Jama'a Media Concept suka ɗauki na muku wannan ƙatar shirin mai suna Mutunci.
To ni ina ruwana, kuma mutu mana.
Jinin ki yawa sosai. Ya yi mummunar hawa.
Wayo Allah na. Sannu kin ji?
Mashirin shirin Hamisu Jibiya, labari da kuma tsarawa Okasha Ibrahim, ɗaukar nauyin shirin Jamilu Dani Studio, wanda ya bada umarni Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalimi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Don haka ina so ka sani, daga yau zan yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Sai me? Ba ni nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lallai yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi maganin ki.
Mutunci shiri ne mai dogon zango wanda za a riƙa kawo muku shi a cikin YouTube channel mai suna Series Hausa TV. Wannan shirin a nan kadai zai ci gaba da zuwan muku.
Amma da ni da kaina zan iya kashe ki.
Lafiya kuwa? Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci da hauka ne yake damu. Ku saurara. Aminullah. Na'am Jabir. Na tsane ka. Na sani. Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai. Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminullah da Azima.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Laɗin da kuke an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyu ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.